Bayan Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya cika wannan addini, ya cika ni'imar sa ga bayansa yayin da ya saukar da faɗarsa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika muku addini, na kuma cika muku ni'ima ta gare ku, sannan na zaɓa muku musulunci ko na yarje muku musulunci a matsayin addini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai bar wani abu na alkhairi ba sai da ya nuna wa al'ummarsa wannan abu, ya kuma kwaɗaitar da su akan wannan abu. Bai bar wani abu wanda zai cutar da su ba ya nesanta su daga Allah ya kusanta su zuwa ga wuta sai da annabi ya gargaɗe su akan wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle babu wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa ga aljanna face na umarce ku da shi, haka nan babu wani abu da zai nesanta ku daga aljanna ko ya kusantar da ku zuwa ga wuta face na hana ku wannan abu. Saboda haka babu wani alkhairi da annabi bai gaya wa al'ummarsa ba, bai karantar da al'ummarsa ba. Allah ya ba da shaidar cewa bai bar duniya ba sai da Allah ya cika addininsa cif cif. Da haka duk wani abin da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama to ba zai samu gurbi a cikin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Malik yake cewa duk abin da bai zama addini ba kafin saukar da wannan ayar to ba zai taɓa zama addini ba har abada. Ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi wallahi na fi ku tsoron Allah, wallahi na fi ku taqawa. Saboda ka kaga babu wani abu za ka kusanci Allah da shi da ya fi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na fi ku tsoron Allah, na fi ku taqawa. Wannan annabi ya faɗi shi ne lokacin da wasu mutane uku suka sha alwashi. Ɗayansu ya ce shi zai yi ta sallah ba zai yi bacci ba, ɗaya ce shi azumi zai yi ta yi ba zai aji azumi ba, ɗaya kuma ya ce shi ba zai taɓa yin aure ba. Aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam labarinsu da abin da suka yi ƙuduri. Annabi ya hau minbari ya ce me yasa wasu mutane suke faɗar kaza da kaza? Ya ce na rantse da Allah na fi ku tsoron Allah, na rantse da Allah na fi ku taƙawa, na fi ku sanin Allah. Amma ina sallah, ina bacci, ina azumi, ina ajiwa, kuma ina auren mata. Famar raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kwaɗayin barin sunnata ba ni ba shi. Haka wanda zai ce a bar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam koyarwarsa a riƙe ta wani, to wannan ba shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda cikin Mustadrak daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ma yake cewa na bar muku abubuwa biyu waɗanda in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba, ba za ku saki hanya ba. Yace littafin Allah da sunnata, littafin Allah da sunnata, kuma tare suke tafiya, ba za su rabu ba har sai sun zo lokacin wato dausayi na. Saboda haka riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam koyarwarsa wanda shine tafarkin tsira, wanda duk zai shiga koyarwar aiki sallallahu alaihi wasallama to ya dinga shiga tabewa da halaka kenan. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku riƙe wannan a matsayin ma'auni a cikin dukkan al'amarin addini. Duk wani abin da za a ɗora ku a kansa na addini, ku tabbata cewa ya samo tushe, ya samo tsotsuwa, ya samo maɓuɓɓuga daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ba daga nan yake ba ku yi watsi da shi, kowane ne ya kawo shi, kowane ne ya kawo shi. Soyayyar Annabi tana tabbata ne ta hanyar yi masa biyayya, take tabbatar da gaskiyar mai faɗar yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce gaskiyar soyayya, biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da fifita komai nashi. Ba za ka so mutum ba amma kuma ka ƙi abin da yake so, kuma ka zanto cikakken masoyi. Cikakken masoyi shine zai so abin da masoyinsa yake so. Saboda abin da annabi yake so mu so shi, abin da annabi baya so mu ƙi shi, mu ƙi dukkan wani abin da zai kishiyanci sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu guji furta wasu kalmomi waɗanda za su nuna mun yi nisa da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu riƙe gaskiya, mu yi aiki da ita a kowane lokaci. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata.